Mu muna ba da shawara, tunda gwamnatinmu ce, muna da damar da za mu ba da shawara. Kada a ɗau irin abubuwan da gwamnatocin baya suka yi. Ni to me, tunda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya gadoji, wannan alhamdulillahi. So Ganduje ma ya zo ya ƙara, akwai gadar da nake yaba masa shi ma, musamman ta wajen kwarin nan, ta ɗan rage cunkoso a nawa ganin, duk da ba wani fita nake sosai ba. Amma yanzu ya kamata gwamnan jihar Kano ya mayar mana da hankali akan tituna da suke cikin unguwanni da layuka. Sannan akwai wani shi ma ina ɗaukarsa a matsayin kuskure, amma ban san su meye nasu ba, amma ni wani lokaci yakan zama min kamar ɗan zalunci zalunci ma. Kamar misali, kuɗin local government, a shigo da kuɗin Ƙiru cikin Kano a ce za a yi aiki da shi, mutanen Ƙiru a bar su ba aiki, ko a shigo da kuɗin Kura cikin Kano a ce za a yi aiki. Kwata-kwata in an kalli aikin nan na Kano, duka gwamnonin nan da suka zo a gu biyu suke yin su zuwa uku. Bai wuce Kumbotso, Municipal, Fage, Dala, sai ina, sai Nasarawa. Wannan biyar ɗin duk a tsukukun nan a nan ake jibga kuɗin jihar Kano. Ya kamata za ka je ka ga muna hira da wasu 'yan kwangilan su ce maka an kawo pipe ɗin ruwa nan, sai ya yi shekara nawa a ƙauye ba a iya ƙara zuwa an ci gaba don musu aikin ya ƙarasa can ba. Muna ganin su ana nuna ba su da ruwa, ba su da wuta, ba su da kaza, ba su da, ba su da, ba ilimi. Makarantunsu in ka gani ba za ka. Ya kamata a yi concentrating a kan abubuwan da su ma suke da shi, tunda dai normally federal government tana ba da su ma kuɗin nasu na local government. Wannan ina ga ya kamata a yi, amma.
To amma baka ganin kamar karo-karo ne haka da yake taimakon mutane? Misali, an kawo kuɗin Ƙiru da kai magana, an kawo su nan cikin gari, an yi gada, wataƙila wata rana kafin saukar ita gwamnatin za a ɗauki kuɗin Dala da kuɗin ƙaramar hukumar Nasarawa a je misali Rogo ko kuma Makoɗa ko irin waɗannan a je a yi aiki.
To me isa ba za a dinga ɗaukar na tun da Kwankwaso ya hau har zuwa yanzu? Ya kamata a ce wata ran a ɗau na Dala, na Fagen, na waye na waye, sai a ce to an tafi a mayar da Kura birni ita ma, ko an tafi a mayar da Rogo birni, ko an tafi a mayar da Ƙiru birni. Batun harkar asibiti da aka ɗan fara gyaggyarawa, sannan kuma harkar fensho ɗin nan. So wannan kusan shi ne abin da ni na fi kalla, na ba wa wa'innan mutane gajiyayyu sosai haƙƙinsu da ya yi. Na yaba masa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.